Shin kana yawan samun kasalar jiki ko kuma cinkushewa ciki a yayin da aka ci abinci? Tabbas kana buƙatar kuzari da kuma gudanawar jini yadda ya kamata a cikin jijiyoyi. Ganyen shayin Masti shine mafita. Mast Food and Therapeutics Nigeria Limited ne suka kawo muku wannan ganyen shayin domin ku inganta lafiyarku, ku ji ku zamzam, ku ji ku garau. Muna da Mast Hibiscus Tea, Mast Savory Black Tea, Mast Lemon Green Tea. Wannan duk don inganta ku ne da kuma samun muku da lafiya. Mast Food and Therapeutics Nigeria Limited, a nan ne kadai muke da ganyen shayin da za mu samu muku annashuwa a yayin da kake fama da magos ko kuma wani abu na musamman da baka jin daɗin sa. Maza ka garzaya ka nemi naka domin ɗanɗano da kuma samun kuzari a lokaci guda. Mast Food and Therapeutics Nigeria Limited ne suka kawo muku wannan ganyen shayin domin ku inganta lafiyarku, ku ji ku zamzam, ku ji ku garau.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na musamman inda za mu yi hira tare da gogan naku, wato Nazirun Ƙwallo, Nazir Jarmajo, wanda duk wanda yake hidimar ƙwallo ko yake kallon sharhin wasan ƙwallo kuma dai wasanni generally a Najeriya ya san cewa a Nazir ya yi fice wajen asalin wato faɗakar da jama'a game da yadda wasannin ƙwallo suke kasancewa, kuma yana ba da sharhi ƙwarai da gaske. Sunana Muktar Jarmajo, kuma ni ne zan jagoranci wannan shiri. Malam Nazir, barka da shigowa.
Barka ne.
Ya sanya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sai gashi kun zo ana ta wasanni, me ake ciki na duniyar ƙwallo yanzu?
A gaskiya ba abin da ba ciki, ana cikin abubuwa da yawa, saboda kowane wasa ma yanzu gasa duk ana buga su. Duk da gaskiya a gasar cin kofin La Liga an tafi hutu na bikin Kirsimeti da kuma sabuwar shekara. Amma ka gasar ajin Premier yanzu ne ake buga wasanni, kuma mafi akasarin lokuta yanzu ne ake tantancewa tsakanin yara da manya, dan riga ta riga ta jike.
Yara da manya, me kake nufi da haka?
Akwai yara ai wanda sun zo ne kawai don su buga gasa, akwai kuma manya wanda fafutukar neman lashe kofin suke.
Tun farko dama akwai wanda suke zuwa ba don su ci kofi ba kenan.
Ai ka san Eh, ka san akwai abin da Bature ke cewa wai in tafiya ta yi tafiya, ruwa zai koma matakinsa.
Kamar suwa?
Water go find level ba, abin da suke faɗa kenan. To in ruwa ya koma matakinsa, babba sai ya koma gurbinsa, yara kuma su koma gurabensu.
Kamar su Arsenal kenan ko ne? Saboda na ji wani ranar a kasuwa yana cewa wai sabon coach, sabon sha ne ko menene?
Sai dai Manchester United take da sabon mai horaswa yanzu, amma Arsenal
A to, amma ana maganar su in sun canja dan wasa ma sabon shan salon yadda ake shan su ma daban ne.
Yan shekaran gaba ne ko shi abin da suke gaya mana, shekaran gaba za su ci, shekaran gaba za su ci, abin da suke faɗa
Sun yi shekara nawa suna neman shekaran gaba Amma da na sana ce musu unbeaten.
Eh, to a titan ma yanzu an A'a, kofi haramti.
To wannan kenan. Amma da Nazir, mai kallo zai so ya san waye kai. Ka ba da bayani daga sunanka, karatun da kai da kuma a wani matakin karatu kake a yanzu. Ka ɗauke mu daga baya zuwa yanzu.
To asalin sunana ne, cikakken sunana Nazir Ahmad Jarmaji ne. Shine asalin sunana a daidai wannan lokaci, kuma an haife ni a jihar Kano, a cikin ƙwaryen jihar Kano aka haife ni, asibitin Aminu Kano. Eh, daga nan na yi makarantar firamare na a Command Children's School, daga nan na je A Bauchi, Command Children's School na jihar Bauchi.
Command a Kano?
Daga nan kuma na koma jihar Kano, na yi makarantar sakandare na Hassan Ibrahim Gwarzo, sai kuma na dawo Bauchin kuma na zo ne karatun diploma na Abubakar Tatari Ali Polytechnic. Daga nan na dangana jihar Kaduna, inda a nan na kammala HND na a halin yanzu. Yanzu na riga na kammala wannan karatu gabaki ɗaya matakin wato HND. Na yi wato karatu na quantity survey kenan. Wannan abin da na karanta kenan gabaki ɗaya. Daga nan kuma na dawo yanzu ina ƙoƙarin tafiya bautan ƙasa NYSC kenan insha Allah.
Amma ka san yanzu ya zama dole ka yi bayani wa mai kallo inda harkar ƙwallo ko kuma aikin jarida suka haɗu da quantity survey, ta ina suka haɗu.
Eh to ai ka san dama shi rayuwa abubuwa ana yin su ne a matakin da suka zo. Kaga wannan aikin da kaga nake yi, aiki ne wanda an riga an gano cewa ina ɗauke da iyawa ne tattare da ni, shi yasa. Dan tun a makaranta
Amma fa mai kallo zai ce kana da Kana
Ina kai ka. Zan gaya maka yadda asalin abin Ko shi in ya ji bayanin zai gamsu tabbas abin da nake faɗa din ya kamata in faɗa abin da nake faɗa din.
Kana zuga kanka.
Saboda me? Tun ina makaranta, a makarantar sakandare, lokacin da nake secondary school ɗin a wannan makaranta ta Hassan Gwarzo, a gaban assembly ba muna fita ni nake bada bayanai dangane da wasanni da aka buga na ƙarshen mako.
Labarai kuke a assembly kenan?
Kwarai da gaske, akwai press club ai. To daga nan ne asalin inda abin ya faru. Kuma a makarantar ma lokacin duk ranar Lahadi Mutane suna zuwa ajinmu don an san tabbas zan zo ɗauki maka in yi rubutu akan allo in ba su bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa, musamman idan ana kasuwar musanyar 'yan wasa. To daga nan da na fito na dawo gida bana kuma ina zaune, yaya na ce mu wai kallon ƙwallon nan ko da tuna ma asiri ma kai ne. Kallon ƙwallo da kake kana ta bibiyan harkar na menene, ka rubuta min abin da ka sani akan ƙwallo ka bani. Na rubuta feji 17 na baka.
To ba karanta ba.
A to amma dai duk da haka wannan
Wai zai karanta ma shi 17 littafi ne?
Amma wannan shi ya buɗe ƙofa har iyayena, babanmu shi da kansa ya gaya mu, ya ce abin da yasa ya amince in je in yi wannan aikin saboda ya gane cewa tabbas akwai abin a tattare da ni ne. Tunda ban je makaranta ba na rubuta wannan shafin. Ban je ko ina ba, kawai dai dan abin da na sani ne a makarantar da na je na koyi karatu da rubutu, na zo na haɗa da abin da na sani kuma aka harkar ƙwallo na rubuta feji 17. Ai ko akan mene na rubuta feji 17 za a bani dama ai. Tsakani da Allah.
To wani me yasa, me ya tunzura ka, wani me ne ya janyo ka fara wannan harka ta sharhin labarai, wato ba ma sharhin wasanni ba wanda ba ƙwallo ba kawai, generally wasanni ma duk kana kawo bayani a kansu.
Ni.
Menene ya ingiza ka? Ka san akwai ƙwallo kansa, akwai kuma sharhin. So menene ka fi so, ƙwallon ne kake so ko sharhin ne kake so? Me ya faru?
Eh to a farin farko dai kam dole ne ya zama da cewa kana son ƙwallo kafin ma har ka tafi ga mataki na gaba da yin shari'a akan ta. Dan shine mafi muhimmanci, san ita ƙwallon tukun na farkon farko. Dan ni ban ji mamaki ba gaskiya, dan a labarin da abokan babanmu suke ba za su gaya mana babanmu ma Pele ne. Tun lokacin da yake makarantar sakandare Pele ake ce masa. Edson Arantes do Nascimento lokacin a shekarun baya da yake bala'insa. Tun 19 bakara game da muke faɗa. To nan daga nan shi ya samo asalin ta. Kaga tun yanzu ni na zo ga matakin harkar ƙwallo ina bibiyan wasanni, ba abin mamaki ba ne. Dama abin a jini yake.
Ba amma kai ka iya ƙwallo?
Na iya sosai. Na iya ƙwallo.
Me shaida?
Shi duna zan in nuna maka hotuna na wayana.
A ba mu kai ga wannan ba.
Zan nuna maka hotuna, zan nuna maka faifan bidiyo ina buga wasannin mu.
Ai ba ni ba ne, ai ba ni ba ne, mai kallo shine zaka tabbata a ka iya ƙwallo ko baka yi ƙwallo ba.
Eh shi ai duk
Ƙwallo nawa ka taɓa sha?
na iya ƙwallo. Na bari kai ka ina kai ka.
Ƙwallo nawa ka taɓa sha?
Na buga ƙwallo, ina so in karanta maka mataki mataki ne.
Is
Ka san kuma gwanda a yi ta da wajewa. Na buga ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Airport FC a jihar Bauchi. Wanda a wannan fili da irin ƙwallo 500 nan ne a babu a ƙasar na sani kuma ma yana da irin ƙwallo 500 nan.
ba fa loman tuwo ba ne. 100.
Bayan nan yanzu ma a Kaduna da ke ƙwallo a Zamani College a ƙarshen sati ne, amma sun sani in ne kwana na buga ta irin ta Coutinho nan shikenan.
To shikenan, yanzu in detail.
Eh.
Ƙwallo nawa ka taɓa sha, assist nawa ka taɓa sha, kuma number nawa kake bugawa?
Eh to ni je gurbin da na fi so in buga, gurbin kuma da nake buga shine gurbin lamba 11 da gefen hannun dama kenan a filin wasa. Kuma a wannan gurbi gaskiya na sha ƙwallo da dama irin 500 600 dai haka ne duk in ka lissafa.
Na gaya ma ba loman tuwo ba ne ba.
A'a to ai mu da muke bibiyar harkar mun san ba luban to ba ne in ban da abin ka ba.
Yaushe ka fara buga ƙwallo na professional football a bugawa, yaushe ka fara bugawa? Tunda ka ce ka ba lalle yan kallo sun yarda ba, ka ce ka iya buga ba.
Eh to ai ka san a ko ina in ka ce professional ƙwararre kenan. To ƙwararre kuma shine yake buga gasar NPFL ta Najeriya, ƙwararre shi ke buga gasar ajin Premier, shi ke buga gasar La Liga.
A'a, a fahimta ta, wato komai yana da category.
Eh.
Zaka ga cewa a irin wannan wasa da ake bugawa a filayen unguwanni, zaka akwai da suke buga ƙwallo mai ma'ana akwai.
Eh to mu ɗin ma muna buga mai ma'ana gaskiya, mun buga ta mai ma'ana.
To tunda ka fara buga mai ma'ana, ƙwallo nawa ka sha?
Eh. Eh to ai ka san a Najeriya ana to gaskiya ban fara buga ƙwallo ga baki ɗaya ba sai da na gama makaranta a shekara ta 2012 da na gama Hassan Gwarzo.
Yaushe ka fara? So tunda kake ba da labaran ma kawai kai baka iya ba.
A ina buga ƙwallo, amma lokacin da yake an gane su ma ƴan ajinmu sun fahimci cewa ina da ilimi na musamman a harkar wasan, mai horaswa ne ni ajinmu. Coach ne ni tun a lokacin ba.
Coach ne kai.
Da gaske. Ka gane cewa kowa ya riga fahimta ilimi na ya riga ya wuce nasu kenan.
Yawanci in an zo gama makaranta SS3 suna bugawa da school team.
Eh. Eh.
Kun buga?
Mun buga ko mun ci su.
Nawa aka sha ku?
Mun ci school team ina ga kai kusan tara ma da nema.
Nawa aka sha ku?
9-0 ina ga muka sha su.
A to fin ƙarfi kuka yi.
Ba magana fi kari ba ne.
Tara ba?
Ai ka san in ka iya ka iya ne kawai, sai dai ai haƙuri da kai.
A no, no, no.
Dama haka abin yake. Haka abin yake.
To shi kenan, bari mu yi gaba.
Eh.
Akwai abin da Bature yake cewa hobby, wato abin da kake yi cikin nishaɗi. Me hobby wani menene da menene hobbies ɗinka?
Eh to gaskiya hobbies ɗina kam zan iya ce maka ƙwallon ne ma bai shiga baki ɗaya. Dan maganar kallon ƙwallo, buga ta da sharhi akan ta gabaki ɗaya shine gaskiya. Bayan nan ba wani abu da zan iya gaya ma a daidai wannan lokaci.
So yanzu kai kana kallon ƙwallo daɗi kake ji.
Sosai ma kuwa, sosai ga kalli ƙwallo in buga ta.
Me yake baka nishaɗi?
Eh to kawai buga ƙwallo ga mutane suna ƙwallon ne kawai shikenan, shine abin da yake ƙara burge ni, ko kuma ni in buga. Musamman a ce ka buga ƙwallo ka zira ƙwallo, ko a ce ka sa mutum osi. Kamar yanzu kan ba mu ƙwallo na san zan sama ko da osi biyu ne zuwa uku, tunda ku shekaru sun ja kun ba da wuri. Kun ba da wuri.
Ah, shekaru sun ja, shekara na nawa ne?
Eh mana.
Har yanzu ni yaro ne ai.
Kai fa sa Ronaldo ne. Maganar gaskiya.
Abu Sa'adi ne fa a wurin Ronaldo.
Sa Ronaldo ne kai.
Football age ko wani age?
Shekaru gaskiya. Yau in aka bincika za a ga kai sa Ronaldo ne.
Football age ko wani age?
Mu kuma yanzu eh sosai ma kuwa Cristiano ba.
Cristiano Ronaldo ko me? Ko kai kuma sa'an waye kenan?
A mu ai yan baba ne, sai dai su Jude Bellingham su ne namu, su Bukayo Saka nan su ne muke kusan mataki ɗaya da su. Tunda na faɗa an haife ni ranar 1 ga watan 14 ga watan Janairu 1999.
Kaga shekara na 25 kenan. To a shekara 25 kuma su Federico Valverde ne kaɗai za mu iya cewa sun fi mu, amma sauran duk muna mataki ɗaya da su ne gaskiya.
Shi Ronaldo shekaransa nawa?
Ronaldo a 39 yake.
A to ai Ronaldo yayana ne.
Zai cika a watan Fabrairu.
Ni ai Musa Anni ne Musa Anni ne ni da kai.
Ga musu gaskiya. Ga musu gaskiya.
Akwai abin da bature yake cewa motivation, wato abin da yake ingiza ka kana yin abubuwa. Menene yake motivating ka? Menene yake tura ka kana yin abin da kake?
Eh to gaskiya dai ƙwarin gwiwa na kam a mataki na farko, kamar yadda na faɗa, san abin ne. Dan san abin yana da matuƙar muhimmanci. Dan kamar yadda na gaya ma, tun muna makaranta na samu wannan, kuma na gane abin yana jan hankalin matasa ya haɗa su guri guda. Don kowa zai wuya ka haɗa matasa 10 yanzu baka ga tara daga cikin suna kallon ƙwallo ba. To wannan ne abin da yake ƙara tura ni. Kuma bayani na gaskiya shine ko idan na zo yanzu a ce an buga wasa, ko kuma a ce akwai wani labari na musamman, kamar lokacin da aka yi fafutukar kyautar Ballon d'Or, dan duniya ana tsammanin Vinicius Junior shi zai ci kyautar, amma a ƙarshe sai aka zo aka ba Rodri.
Kana cikin wanda suke tsammanin haka?
Eh, sosai ma kuwa. Amma ranan wayoyin da na ansa na mutane, wannan ma kaɗai ya ishe ka samu ƙwarin gwiwa na cewa tabbas abin da kake yi mutane suna jin daɗinsa, kuma kowa ya gane cewa gaskiyar bayani shine abin da kake faɗa. Don ranar mutane da yawa sun kira, na jaddada musu ga yadda bayanin yake, amma kuma da na ji shirya faifan bidiyo da zan yi, na san dole zan yi bincike na musamman saboda in gaya mutane yadda aka yi abin ya sauya a mintin ƙarshe har aka ɗauki kyautar aka ba Rodri ba Vinicius ɗin ba.
Da kowa ya ɗauka shine, kuma a su ma wanda suke shirya wannan award ɗin su ma da hakan suka ɗauka kenan.
A'a, waɗanda suke shirya award ɗin ba sa cewa komai, amma kuma tsammanin, ka san akwai abin da mutanen waje suke tsammani, akwai kuma abin da ita hukumar
Abin da ke nufi ai yadda kace a mintunan ƙarshe, abin da hakan yana nufin cewa daga farko yadda ake tsammani ne.
Eh, sosai.
Amma daga wajen ƙarshe sai ya zama an samu sauyi.
Ai ka san abu Jefa ƙuri'a ne dama ka sani.
Me ya faru aka samu sauyin?
Kuma ƙuri'un dama sai dai wasu majiyoyi kawai su zo su ce muku wani ne yake jan da yake kan gaba, ko wasu majiyoyi su zo su ce muku wani ne yake kan gaba.
A asirance ake yi kenan.
Eh, dama ƙuri'a ne yadda ka san zaɓe ne da ka sani, haka ake jefa ƙuri'u. Kowa yana ɗakinsa. Dama zaɓen kyautar Ballon d'Or na 'yan jarida ne da kuma wasu daga cikin ɓangaren masu horaswa da wasu 'yan wasa da suke jefa ƙuri'u. Kai, kyautar Ballon d'Or kamar zallanta na manema labarai ne. Dan mujalla ne wanda aka shirya na manema labarai suke zaɓen ɗan wasan da ya fi taka rawa. Amma kuma ba ɗan wasan da ya fi taka rawa ba ne, ɗan wasan da labarin sa ya fi daɗi. Dan labari ne ake bayarwa, kuma manema labarai labari suke bayarwa su dama. To wanda labarin sa ya fi jan hankali.
Saboda haka ba lallai wanda ya fi iyawa ya samu ba.
Kwarai da gaske, wanda labarin sa ya fi jan hankalinsu shine ke yawanci samun nasarar lashe kyauta. Dan akwai ɗaya daga cikin manema labarai da ya zo kalli Cristiano Ronaldo ya ce masa ba wai ya ki zaɓen sa ba ne saboda bai iya ba fa, saboda kawai baya son sa. Shi saboda Messi yake so shi yasa, kuma Messi zaɓa kowane shekara. An taɓa yin haka. To shine da aka zo wannan ƙuri'un an jefa su, lokacin da ake jefa su kowa yana tsammanin Vini ne saboda rawar da ya taka wa Real Madrid.
Kai dan wani club ne?
A ni ba ni da ƙungiya, ni na A'a, waɗanda suke ina kai ka.
A wannan kuma rinto ne.
Ni kuna faɗa ko da yaushe, duk ƙungiyar da take samun nasara ina tare da ita. In dai kuna samun nasara ina tare da ku, maganar gaskiya kenan.
To waɗanda suke da ƙungiyoyi kuma wani sako kake tura musu, wanda a wannan ɗan Manchester ne, wannan ɗan Real Madrid, wannan ɗan Arsenal, wasu duk da Arsenal ba sa cin wasa shekara da shekaru, ka ce kofi haram, amma suna tare da su. Me kake, wani sako kake tura musu?
Eh to bayani shine shi in yana kallon ƙungiyarsa.
Amma da ai kowa ya san ka a Manchester.
Ina kai ka. Ni ai yanzu magoya bayan Manchester United ma kace musu dan Manchester ne ba za su yadda ba.
Eh, an san ka a Manchester.
Za su ce na fi kowa san ƙungiyarsa a gaba.
Da an san ka a Manchester, abin da ke faɗa kenan.
Da shekara nawa da suka wuce.
Eh. Da an san ka kawai ka a a wani club kake?
Ah, da yaushe? Ni Al Nassr.
Kawai ka faɗi club ɗin da kake. Wani ne Al Nassr?
Club ɗin Cristiano Ronaldo ne.
So kai ba kai duk inda Cristiano yake ana kake.
Mu taɓa wannan ba. Eh sosai, wannan kan bai san karita ba.
Ko suna nasara ko ba sa nasara, ko suna tashi ko ba sa tashi, kawai inda yake ana kake.
Yanzu Al Nassr ɗin ba ce su ake ba ko da yaushe, amma haka muke tare da su ba. Duk gwagwarmaya suke, ina ga suna na huɗu ne ma a gasar su na league da cikin gida. Amma haka muke tare da su saboda Ronaldo. Da mun wannan ƙwallo 1000 ne kawai shi ke na wuce wajen.
Me hakan yake nufin ya ci ƙwallo 1000?
Ya zama na cewa kafa tarihin da duk duniya ba taɓa samun ɗan wasan da ya sha ƙwallo wanda ake ganin sa a faifan bidiyo ba.
Waye ya ci kusa da haka?
A yanzu dama wanda yake bin sa Messi ne. Shi ne ke da 800 da wani abu hakan ne yana bin sa, shi yana da 910. Haka lissafin.
Amma dai har yanzu dai a haka ma shi yake leading kenan, wato shine akan gaba, eh, a tarihin duniya.
Eh, Ronaldo ne ke kan gaba. Shi ne ke kan gaba. Sosai ma kuwa. Wanda ƙwallayensa suke faifan bidiyo ake gani. Dan shi zai jaddada maka yana da ƙwallo 916 kuma suna nan a faifan bidiyo, zai iya baka ji kalla. Abin da Pele yake faɗa yana da ƙwallaye 1210 wani abu, duk ba shi da wannan faifan bidiyo da zai nuna, shi yasa mutane da yawa suke sanya alamomin tambaya akai. Dan ana gani kamar har da ƙwallayen atisaye ya haɗa da dai wasu ƴan ƙwallaye da ba a tabbatar da muhimmancinsu da kuma sahihancinsu ba.
Ko kuma wataƙila wa ƙwallayen da ya buga tun kafin ma ya fara buga manyan wasanni.
Sosai ma kuwa, sosai sosai. Shi yasa ta su Cristiano tafi muhimmanci da kuma inganci.
Su waye gwanayenka, wato mentors, waɗanda suke guiding ɗinka za a ce, waɗanda su kake kallo Wajen yin abin da kake. Kai ne mentee, su kuma su ne mentors ɗinka, su suke guiding ɗinka, suke gaya maka ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. A yanzu su waye?
Eh to, gaskiya dai tun a farin farko, kamar yadda na gaya maka, lokacin da nake makaranta ina bibiyan bayanai na harkokin wasanni a gidan rediyo, ina jin bayanai kuma ina ba mutane bayanai akan harkar wasanni. Ban isa in faɗi sunan kowa ba tun kafin a je ko ina sai ba Sharif Abdallah. Ɗan Kano ne, a jihar Kano ke, wanda yanzu ina ga yana aiki tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan ƙasa da shekara 20 na Najeriya. Tun a lokacin Eh, sosai ma kuwa, shine mutumin da ya sa na fara jin wannan sha'awa gaskiya, na fara yin wannan harka.
Under 20 kenan.
Daga nan kuma da na fito, dole ne in gode wa Albarka Rediyo da Oga Dauda Ciroma da shi da Oga Bala, gaskiya sun bani dama wannan ƙwarai da gaske, na kuma taka rawa a wannan gidan rediyo. Kafin a jihar Kaduna Liberty suka zo suka ɗauke ni, wanda yanzu yana hannun Oga Aminu Gude da shi da Oga Moise. Duk ana nan ana fafata ɓangaren Hausa da Turanci gabaki ɗaya. Su ma dole in gode musu gaskiya da gudunmawar da suke bani daga lokaci zuwa lokaci na ganin na ci gaba da tafiya ƙwarai da gaske. Sai kuma babana tun a farin farko kafin in ji ko ina shi kamata ban fara faɗa, tun da shi Pele ne ai, ko ba haka ba? Pele ne, to kaga Eh, ƙwarai da gaske, daga gida ne abin ya taso.
A jini ne wannan. Eh, a jini ne.
In na kalli Pele, irin rawar da yake taka ayyukansa, ni ma sai in kaɗa in taka nawa rawar a ɓangaren harkan wasanni, sai ga kusan muna tafiya kan kankan. Dan yana gaya mana duk abin da kake, kar ka kuskura ka zama na biyu, ka zama na ɗaya ne ko da yaushe. Shi yasa kullum ake jajircewa saboda a tafi akan Abin da yake gaya mana kenan.
A komai da komai ka zama na ɗaya.
Shi shine Kullum bayanin sa kenan, shi ka dage kullum, in dai baka na ɗaya to kar ya zama na cewa a na biyu ma kai zama kana kan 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 kawai a na ɗayan ake son a ganka ko da yaushe.
A komai da komai.
Shine abin da yake gaya mana, kuma abin da babansa yake gaya mana kenan shi ma.
Matan ka nawa?
Ya ban da aure tukuna gaskiya, amma an kusa.
Duk yamun ka nan baka da aure.
Tun da yanzu an shiga shekara an fara lissafin 26, kaga abin ya zo ai.
Ba gane abun ya zo ba.
Abin ya Eh to ai ka san mutane akwai wanda suke cewa wai mu turawa ne, mun riga mun shiga boko mun yi karatu, don haka bayanin tura bijidin mu shi yasa sai ka zo wannan ƙarshen 20 20 ɗin kan nan da ka zarar ka shiga da shida to shirin ka dole ka kama in dai har kana so ka
Dama kun su shiga duk akan ka'idar ce ka mutum ya aure. Yaushe kake tunanin za ka yi aure?
Ranar da Allah ka san aure shi kan mutuwa yake.
Wannan ba ansa ba ne.
Eh mana, aure shi
Komai ma ranar da Allah ya ne, amma ai kai akwai lissafin ka.
Eh, akwai lissafi na.
Of course.
Nan ba da jima ba.
Wannan ba ansa ba ne. Wannan ba ansa ba ne.
Amma nan ba da jima ba. Ni dai ka bar shi a nan ba da jima ba kawai insha Allah. Wataƙila ƙarshen shekara ta 2025, wataƙila farkon 2026. Amma dai ba zai wuce da shekara 3 ba.
To ka magana lissafin naka ya fara fitowa kenan.
Insha Allah. Sosai insha Allah.
To Allah ya kai mu.
Amin amin.
Allah kuma ya tabbatar da.
Amin amin.
Har yanzu kana buga ƙwallo?
Ina buga sosai.
Ba fa mun gama yadda ka iya ba ne. Kawai muna so mu ji kawai abin da muke tambaye shi ne, kana bugawa?
Kuna da san me da gobe tomorrow wallahi.
Kana bugawa?
Ina buga. Ina buga ƙwallo har yanzu.
Da wani team kake bugawa?
Ina nan a Zamani FC muke bugawa a jihar Kaduna, Zamani College. In dai ka zo da yamma, dan yanzu ƙwallon ta fi ƙarfin mu dinga buga ta kullum, ta koma yar ƙarshen sati ne kawai. Mu je mu shiga cikin waɗanda za mu shiga cikin su dai a shafa a samu na wanka a jikira. Dan mun gane mai da hankali akan sharhin wasannin ma fi muhimmanci akan mai da hankali akan wato buga wasan ma gaskiya.
To amma wannan ya gwada cewa komai lokaci ne. Saboda da watakila kun ba da himma a bugawa ɗin.
Sosai. Sosai.
Amma yanzu lokaci ya taho kun fara gane cewa za ku bar harkar bugawa ɗin ku koma kuma sharhi ɗin.
Kwarai da gaske, haka ne lissafin. Dan ka san kamar ne na faɗa, in kana kallon ƙwallon ma, kallon ƙwallon da kake dole ya zama da cewa akwai bambanci da sauran yadda mutane suke kallon wasa. Dan kai zaka zo ka yi bayani ne dangane da abubuwa daban-daban.
Kai wani irin kallo kake?
Dole in na zauna zan kalli ƙwallo, zan kalli dabaran wasan da ƙungiya take amfani da shi, zan kalli salon wasan da suke amfani da shi. Dan yanzu haka zamani ƙwallo ya zo ya canja shi gaba ɗaya. Zamani ya canja harkar ƙwallon kafa tun zuwan Pep ƙasar Ingila gaskiya. Kowane ƙungiya suna so su buga ƙwallo daga baya su fito da ita tsakiya. Kowane ƙungiya suna so su samu ɗan wasan gaba wanda iya buga ƙwallo. Kai ɗan wasan baya ma tare gida aka san su da shi ba. Amma kuma yanzu kowane mai horoswa idan zai sayi ɗan wasan baya, tambayansa na farko shine ya iya ƙwallo. Sai an duba an ga shin ya yake buga ƙwallo, ya iya buga ta zunzurutu tukunna kafin a siye shi ma tun a farin farko. To shine lissafin. To kaga dole ne ka zauna ka dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya, ka tantance ka warware, domin ganin cewa idan ka zo ba da bayanai ya zama na cewa ba wai zaka ba mutum sakamakon wasa ba ne, ko kuma ka ce masa a su wane sun doke wane wane da wane sun ci, a sai ka gaya masa abin da ya faru a wasan, dabaran da mai horoswa ya amfani da shi. Dan sabon mai horos da 'yan wasan Liverpool, Arne Slot, karawansu da Bayer Leverkusen, akwai bayanin da ya wanda na san mutane da yawa ba sani ba, amma mu mun ɗauki bayanin mun gaya musu. Saboda ya bayyana cewa ƙungiyoyi daga ƙasar Jamus ba sa son amfani da wato ba sa son tunkarin ƙungiyoyi wanda suke da ɗan wasa wato wanda ba lamba 9 ba ke buga gurbin lamba 9. Dan shi a lissafinsa lokacin ana tunanin zai amfani da Darwin Nunez ne, amma kuma ya sanya Cody Gakpo a wannan gurbin da shi da Luis Diaz. Luis Diaz da Cody Gakpo da suka buga wannan gurbin, Luis Diaz ƙwallo uku ce a wannan karawa da suka yi da Bayer Leverkusen, wanda ya nuna maka dabaran wasa ne da kuma salon wasan da shi mai horo son ya so ya amfani da shi. To irin wannan abubuwan dole sai ka zuba ido ka gani ana wasan a da 'yan wasa ne suke amfani na baya, mutum nawa ne a tsakiya, In suna da ƙwallo ya suke, ya ake ganin ƙungiyar, 'yan wasa huɗu ne a tsakiya, uku a baya, duk dole sai ka kasa ido daga lokaci zuwa lokaci kana faɗa. Kuma idan an yi sauyi wanda ya zama da cewa sauyin ya kasa sakamakon ƙungiya, sai ka zo ka faɗi yadda aka yi wannan ɗan wasan da ya shiga me ya canja kuma aka samu wannan sakamakon a ƙarshe. Yasa dole idan za ka kalli ƙwallon ba za ka zauna kalle ta kana shan shayi ba, a dole ka mai da hankali sosai ka san me ake bugawa kafin kuma ka iya ba da bayani akan ta.
Yanzu waɗanne kofuna ake, wani gasanni ake bugawa?
Ana buga gasar Premier, ana buga gasar La Liga, Serie A, Bundesliga, duk ana buga su.
A taƙaice ka gaya mana da ake ciki kowane kofi, kowane gasa a taƙaice, a 'yan daƙiƙu kaɗan kowanne ka ce La Liga, Bundesliga ga abin da ake ciki, Premier a taƙaice.
Gasar Premier ne wanda ita ne aka fi mai da hankali akai a duniya gaskiya. Liverpool sun shammaci duniya da sabon mai horaswar su. Dan yanzu su ne a saman tebur, suna da kwanton wasa, amma duk da haka suna jan ragaman gasan da maki 4. Tazarar maki 4 tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na biyu. Akwai ƙungiyoyi irin su Manchester City wanda an yi tsammanin za su taka rawa amma gwagwarmaya suke. Dan yanzu haka da muke magana da kai ma wasa 12 suka buga, sun yi rashin nasara a wasa tara daga cikin wannan 12. Ga ƙungiyoyi irin su Arsenal wanda su ma an yi tsammanin da su za a fafata a fafutukar neman lashe wannan kofi, amma ya zuwa yanzu gaskiya ba su ma mara kunya ba. Suna ƙoƙarin ba da kunya ne wa magoya baya. Shi yasa ake ce musu 'yan shekaran gaba. Don su ko da yaushe cewa suke sai shekaran gaba za su yi ƙoƙari. Dan kakan wasa biyu duka da suka wuce sai an zo gab da gab sai su kwafsa, sai City ta ƙwace teburin sai ta ci kofin. Gashi kuma yanzu City ta ba da wuri amma kuma Arsenal din ta gagara zuwa ta karɓi wannan gobe. Amma bari mu ga shekara ta 2025 yanda abin zai kasance. A gasar cin kofin zakaru ma Liverpool da take jan ragaman gasan gaskiya. Dan tana taka rawa ƙarƙashin jagorancin Arne Slot ya zuwa yanzu. Suna saman teburin gasar, sai Barcelona wanda a gasar La Liga gaskiya gwagwarmaya take ya zuwa yanzu. Dan ita ma a gasar La Liga an buga wasa bakwai da suka gabata. Duk nasara ɗaya kawai ta samu a ciki, shi yasa Madrid ta ɗinke tazara, Atletico Madrid duk sun ɗinke tazara har ma sun sha gaban Barcelona a wannan teburi na gasar La Liga. To gasar La Liga fafutukan yanzu ya kuma ƙungiyoyi uku ne. Atletico tana nan, Real Madrid tana nan, sai kuma Barcelona, duka suna cikin lissafin halin yanzu. To ka ji waɗannan gasanni kenan guda uku, wanda a gasar Premier muna tsammanin Manchester United da sabon mai horaswanta idan ya To in ka ce tsohon tim na shi kenan, mu bar shi haka tunda tsoho kace, mu bar shi haka.
Tsohon tim ɗinka.
Amma na ga maka da yawa daga cikin masu bibiyan wannan shafin ba za su yadda ma ni dan Manchester ba, da yawa daga cikin su, saboda sun san yadda nake sasa a gaba ina fusata su. Akwai ɗaya daga cikin su wanda a koda yaushe muna waya da shi zai ce to me yi bayani da kake da shi? Kullum bayanin mu kenan ni da shi, mun sa kafan wando ɗaya ƙwarai da gaske. Amma dai ana tsammanin sabon mai horo sun su gaskiya Ruben Amorim zai sauya abubuwa kuma zai taimaka ƙungiyar na ganin ta farfaɗo, don kullum shi bayanin sa kenan yanda za a yi Manchester United ta dawo kan gani da shi ne inda hankalin sa ya fi karkata gaskiya. So sai gasar Bundesliga wanda Bayern Munich ne take ƙoƙarin kwato kambunta daga hannun Bayer Leverkusen. Serie A ma ana fafutuka, Atalanta, Inter Milan duk suna nan ana ta gwagwarmaya a wannan gasa, nan ma akwai fafutuka sosai gaskiya a shekara ta 2025.
Daga ƙarshe wataƙila za ka so ka miƙa godiyanka wa ɗimbin jama'a waɗanda suke baka gudumawa kuma suke iya ƙoƙarin su ga cewa wannan abu da kake yi ya ci gaba, kuma su ga cewa kana yin nasara akan wannan al'amari. Za ka iya bayyana su kuma ka miƙa musu godiya gami da ma cewa shekara ya zo ƙarshe, kuma wataƙila akwai abin da kake so ka faɗa na abin da za ka yi a shekara mai zuwa, wato 2025.
Eh to gaskiya dai dole ne ka san komai za a faru a faru daga gida. Ka fara gode wa iyayenka wanda a koda yaushe su ne suke baka goyon baya na musamman. Dan su ne suke ba da goyon baya fiye da kowa ma. Saboda addu'o'insu, daman da suka baka ka shiga harkan, dole ne in fara daga gida. Mamana da babana dole in miƙa musu saƙon godiya na musamman kuma in yi fatan Allah ya ba su tsawon rayuwa su ci gaba da ganin waɗannan nasarori da nake samu gaskiya. Tun a fara farko dole ne sai kuma ƴan uwana, yayuna da ƙanina wanda ko da yaushe babu ɗaga kafa su ma suna bibiyan shafi, suna ganin yadda abubuwa suke tafiya, ana ba da shawarwarin yadda za a inganta waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Sai kuma wanda yake ɗaukar nauyi na a jihar Kaduna, shi ma dole in gode, ban miƙa masa saƙon godiya na musamman. Eh, Malam Muhammad Hamma, dole ne shi ma in gode masa saboda gaskiya a gidansa nake zaune a Kaduna kuma muna cin abinci hankalin mu a kwance, babu wani tashin hankali ko wani minti guda.
Kana son abinci kenan?
A sosai sosai, ai duk wanda ya gani ya san ina son cin abinci. Ban gani ba ne a ƙoshe nake.
Menene abincin da ka fi son ci?
Eh to gaskiya in kana so ka burge ni ka bani dankali da ƙwai.
Chips kenan.
Ƙwarai da gaske.
In ba ƙwai fa, ci dankali ba ƙwai ba.
Shi ma normal normal.
Ƙwai ba dankali.
Normal.
Ƙwai ɗin kawai ba dankali.
Normal. Sosai ba to kaga shi ma dole in gode masa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ɗan uwa da abokan arziki duka masu bibiyan wannan shafi gabaki ɗaya dole ne a mika musu ma saƙon godiya na musamman, dan ba ya fa kallon faifan bidiyon ba. An fara da mutum 200, yanzu ana maganar mutum 13,000. Kaga ko dole ne a yi godiya na musamman wa mutane A YouTube.
A YouTube kenan ko?
Dan TikTok mutum 60,000 ake magana gaskiya. Kaga ko mutum 60,000 ba wasa ba ne. Dole ne a mika musu saƙon godiya na musamman gabaki ɗayansu.
Kuma ba ya kallon faifan bidiyon ba, za a tura maka saƙonni na musamman daga lokaci zuwa lokaci saboda a ci gaba da baka ƙwarin gwiwa, ya zama da cewa ka san ana tare da kai. Dan gaskiya akwai rashin lafiya da ni guda biyu a ƙarshen wannan shekara ta 2024. Na yi rashin lafiya kusan bambancin duk bai fi makonni 5 zuwa 6 ba hakan nan tsakanin na farkon da na biyu. Goyon bayan da mutane suka nuna min a wannan lokaci da bibiyar lamari na tare da yin addu'o'i, a nan tabbatar da cewa ma ƙungiyoyin nasu na fi su muhimmanci. Dan daga zarar an ji shiru kwa zai kira, ya me ya faru? In ce ba ni da lafiya ina kwance. To sai a ce to shikenan, bari a turo na abu ka samu ka sayi magani. A haka aka sai ka ga hankalinka a kwance, ba matsalar magani, ko da rashin lafiya ma ka san bakin ka zai ji ba ka san cin abincin da aka zaka nemi abinci na musamman ka ci da sauran hankali dai a kwance.
A matsayin ka na mai son ci abinci kenan.
Kwarai da gaske, kaga sai dai a ce alhamdulillah kuma a gode musu ƙwarai da gaske. Magoya baya daga sassa daban-daban, Real Madrid, Barcelona, inda hamayya fi yawa, magoya baya sun fi yawa, su ma dole a gode musu. Ka san yanzu kowace ƙungiya gaskiya a wannan shafi muna da shugabanni da suke jan ragamar magoya baya. Kowace ƙungiya akwai shugaban ta wanda ke jan ragama, kuma duka suna iya ƙoƙari da ganin sun haɗa kan mutane. Don kowace ƙungiya za ga suna da gurbin su inda suke tattaunawa, wani ya san wani ta dalilin kurra, wani zai tafi daga wannan jiha zuwa wancan ya nemi wani, su haɗu su gani su gaisa su tattauna. Kaga wannan ma albarka ne da kuma alheri, saboda an samu sada zumunta a tsakani, an zama iyali gabaki ɗaya. To wannan ma abu ne ƙwarai wanda dole mu gode mutane na fahimta da suka yi. Ba an tsaya kan matakin ƙwallon ba ne kawai, an tsaya kan mataki ne na yanda za a yi kawai a taimaki juna gabaki ɗaya wannan shafi. To kaga wannan dole ne a gode mutane, babu hayaniya sai zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Harin da nake a shekara ta 2025 ba wani abu ba ne illa iyaka in ga na ci gaba da bunƙasa wannan shafi gaskiya. Dan idan ka kalli faifan bidiyo na daga ranar farko zuwa yanzu, zaka ga an samu ci gaba sosai. To ina so in ci gaba da duba in gani yadda za a samu ci gaba, ni ma in ci gaba da inganta kaina. Saboda ka san sha'anin mutane, in baka inganta kanka za a ci ka wannan ya tsaya mataki guda mu manta da shi, mu je ga wani wanda ya zo da zamani kuma zamanantar da abu. To haka muke ƙoƙari kullum zamanantar da shi, ya zama da cewa an tafi tare da yanayin yadda masu horo su asuma suke ka sauyi na zamani, salon zamani, dabarun zamani ga baki ɗaya. Shine abin da muke hari a shekara ta 2025 insha Allah.
Malam Nazir, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu lokaci kuma ka zo kai wannan tattaunawa.
Na gode sosai, amma na yi magana sosai, ya kamata ka bani ruwa in sha gaskiya.
Allah ya taimaka. Zan baka ruwa zaka sha ba insha Allah.
To shikenan, to shikenan.
Masu kallon mu, iya abin da wannan shiri zai iya tanadarwa kenan a wannan lokaci, kuma da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan shafi na Kurra TV don ku ci gaba da samun sababbin labarai a daidai lokacin da suka faru akan harkar wasanni gaba ɗaya. A madadin duk waɗanda suka asalin wato ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan shiri, ni Muktar Jarmajo nake mana fatan alkhairi, sai anjima.